Bayani akan mumbari, ya ce na ji labarin wasu suna ƙoƙarin ba wa Sayyidina Ali ya, to sai dai in zai saki tawayar, in zai saki tawayar to sai a aura masa, ya sa aura mar tasu. Amma ba yadda za a yi yata tana gidan shi kuma a kawo ta ta zama matsayin kishiya. Kuma wani abu da za mu gane a nan manzo Allah ba yana kin wai a ƙara aure ba ne, a'a, yana hagu da Fatimatu Zahra daidai yake da sosan zuciyar manzon Allah. To da zaran an yi abin da aka cutar da manzon Allah kuma siba da bala'i ne zai faru. To shi saka sai katse abin da ake cewa saddu zari'a, kiyaye wani musiba da zai zo. Sai manzo Allah ya maza ya tare, yayi lacca sosai akai, ya ce ba zai yiwu ba inda yanzu misali wani zai garajen aurawa Sayyidina Ali ya, ba wai yar ba tukun, kai uban da ka haifi yar da za a bawa Sayyidina Ali matsayin kishiyar Sayyida Fadima, da wanda suka taru a gurin auren, da alwalin da ya ba da yar, da wanda suka shaida, da wanda suka yi murnar an aura wa Sayyidina Ali ya saboda ta zama kishiyar Sayyida Fadimatu, wallahi dukkan su za su iya zama tsinannu a gurin Allah ta'ala. Me ya saka? Saboda cutar da manzon Allah ne. Cutar da manzon Allah kuma kai tsaye cutar da Allah ne. To shi ya saka me yasa take da wannan girman? Ya ce a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ya saka a 'ya'ya babu wanda zai kawo 'ya'ya irin da annabi, babu shi. To haka idan ka zo a abin da ya shafi sahabbai, haka ba mai sahabbai irin na manzon Allah. Domin yanzu a yau inda za ka ɗauko sahabin annabi guda ɗaya wanda yake da martaba ta ƙarshe a cikin maratib na sahabbai, a cikin maratib na sahabbai shine mai martaba na ƙarshe, ka kawo shi ka ajiye a duniya, to ya girmi duniya da abin da ke cikinta. Shi kaɗai ya girmi duniya da abin da ke cikinta. Saboda me? Saboda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka shi yasa komai na manzon Allah yakan bambanta da na kowa. Duk abin da aka ce na annabi ne. Yanzu ko wannan gurin da muke gani da aka ambace shi a matsayin gurin maulidi, tunda an raba shi da annabi, to yanzu a yau gurin yayi darajar da a jiya ba irin wannan darajar. Haka yau yayi darajar da a gobe ba zai samu irin wannan darajar nan ta yau ba. Saboda me? A yau din an raba shi, an ambace shi da cewa tsoron maulidi ne. Kuma da an ce maulidi an san maulidin nabi ake nufi. Ana nufin an taru ne, an gyara gurin, an ƙawata shi, an sa rumfa, an sa koyaye, an gayyaci masoya annabi su zo a taru a nuna wa Allah murna da jin daɗi da shauƙi da annashawar ya ba mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To gurin sai zama gurin maulidi. Yanzu inda za ka nutsu ka kalli gurin, ka ƙare gurin kallo, to gobewar haka ka zo gurin ka gani a hankalce a ƙaliyar. Gobe ka zo ka kalli gurin war haka, sai ka ga ba zai baka sha'awa kamar yanzu ba. Kuma misali kaddara ma a gobe a ka duk abin da aka sa ɗin nan a da rumfuna da komai da kujerun da a zuwa ajiye su, har jama'ar ma su zo su taru, in dai ba da sunan maulidi aka ambaci gurin ba, wallahi azim ba zai darajar da yayi irin ta yau ba. Saboda mai yau din an raba shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa komai nashi yakan yi kima. Turkiya a gidan tarihi ana zuwa a kalle ta a samu albarkata. Malamai suka ce, masana suka ce, duk to zai fara lalacewa ko an ɗinka ko ba a ɗinka ba, wannan yadin zai lalace. In shadda ce za ta kana ɗaga ta za ta yage, saboda ta kai muddar da bai kamata ya wuce wannan muddar ba. Kowane irin kaya ne, duk ƙarfin yadi ba shi lokaci sai ka baka silin gashinsa ka ajiye, to gashin maimakon ya ringa raguwa shi da kansa kuma ƙaruwa yake yi. Gashin ƙaruwa yake baya raguwa. An rabo shi da jikin annabi, amma tun da ya amsa gashin manzon Allah, to gashin sai ya ringa ƙaruwa kuma. A irin wannan gashi ne aka sa a ruwa aka kada aka ba mara lafiya ya sha sai ya warke. Haka Imam Bukhari ya ce. Sai da Aisha ta ce akwai jubbar manzon Allah, za a ɗauko mutum rangaran gaba lafiya, ana tsoma rigar a ruwa an matse an bashi ya sha sai ya warke kamar bai taɓa rashin lafiya ba.
Albarkacin rigar Annabi, saboda rigar ta taba jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka rawanin shi, haka takalmin da yake sawa, ba takalmi irin shi. Duk takalman duniya ba takalmin da za a gwada shi da takalmin manzon Allah. Kai bari ma in aka kawo na Annabi ko riga ko takalmi ko rawani ko wani abu, to sauran ba sunan su riguna ba. In riga ce, sauran tsummo kara ne. In takalmi ne, sauran tarkace ne. Yanzu na Annabi shi kadai shi zai amsa sunan takalmi. Haka in rawani ne, shi kadai ne rawani, sauran dukka ragga ce kawai, tsummo kara ne, ba rawani sunansu ba. Na manzo Allah shi ne rawani. To haka yan uwa abin yake. A duk abin da ya zama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi kima kuma yi daraja saboda girman Annabi. Abu na ƙarshe da yake so nuna mana a wannan majalisi shine sai koyi kuma da Annabi. Ya zama duk abin da za mu yi, mu haska mu gani ya manzon Allah ya yi abu, ya Annabi ya yi abin, dan mu aikata ya zama koyi da shi Annabi. Domin koyi da Annabi shine za a ce maka ka bi sunnar Manzon Allah. Da zarar ka bi sunnar Annabi kuma, to ka dace a rayuwa. Yanzu ba zai wuce shiga banɗaki ba. Akwai da Annabi ya sunnanta, ga yadda za ka shiga banɗaki, ga kafa da za ka shiga da ita, ga karatun da za ka yi. In ka gama, ga yadda za ka fito, ga kafa da za ka fito da ita, ga karatun da za ka yi. Hatta shiga gida, da wace kafa ake shiga, da wace kafa ake fitowa. Ba zai wuce sa takalma ba, da wace kafa manzon Allah yake fara sa takalmin shi, in zai kwabe, wanda kafa yake fara kwabewa. Duka wannan sunna ce, sunnoni ne duka, wanda kowane ɗaya muka aikata ka raya wata sunna ta manzon Allah. Manzon Allah kuma ya ce duk wanda ya raya sunna ta, tamkar na girma a gidan shi ne, in ji Annabi, ladan da za a rubuta ba. Saboda haka ƴan uwa, mu zama masu koyi da Annabi. Duk abin da za mu yi, mu ringa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita za ta sa soyayyar ka ta yi ƙarfi, ita ce kuma za ta sa duk inda aka ganka to za a tuna da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Maulana Shekul Islam Sa'adatul Anam yake cewa idza sara khairun nasi, sai ce sirtu wara'ahu, fa in halla yawman fal masiru ba'id. Idan manzo Allah ya shiga gaba zai tafiya, to sai in bi shi a baya. In ya taka ya daga, ni ma in taka in daga. Da manzon Allah zai yada zango, sai ya ce fal masiru ba'idun, ni ma tafiya ta kare a nan. Malamai suka ce shine koyi da manzon Allah. Duk abin da za su yi, ƙoƙari suke su yi koyi da Annabi yayi abu. Saboda haka mu ma kar mu kasa a gwiwa, duk abin da za mu yi, ƙoƙari mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimake mu. Wannan zama Allah ya sa albarka a ciki. Muna roƙon Allah ta'ala yadda aka haɗu lafiya, Allah ya sa a gama komai lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji ya albarkace mu cikin wannan zama. Muna tawassuli da wannan zama ya biya buƙatunmu duniya da lahira. Muna tawassuli da wannan zama Allah ya mana arzikin umara da hajji a bana, ya haɗa fuskokinmu a Safa da Marwa, ya haɗa fuskokinmu ɗawafi ɗakin Ka'aba, ya haɗa fuskokinmu mun je ziyara raudar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna tawassuli da wannan zama Allah ya mana tukuici cikin tukuicin da yake masu maulidi, ya mana tukuici da ganin Annabi a cikin barcin mu yau, ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah ƙasar mu Najeriya, jihohin mu, jihar mu ta Yobe, ƙananan hukumomin mu duka ya sa musu albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kasuwanninmu da gonakinmu Allah ya sa albarka a ciki. Dukkan sana'o'inmu Allah ya sa albarka a ciki. Dukkan neman mu Allah ya sa albarka a ciki. Dukkan karatuttukan mu Allah ya sa albarka a ciki. Ubangiji ya kiyaye mu daga dukkan musiba da bala'i. Muna roƙon Allah ta'ala, muna tawassuli da wannan zama, marasa lafiya mu da suke gida a kwance ko suke asibiti a kwance, da wanda suke yawa da jinya a jika duka, muna tawassuli Ubangiji Allah ya ɗaga kafaɗunsu, ya ba su lafiya, ya yi musu jinya da ke damunsu. Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu masu lafiya muna tawassuli da wannan zama, Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiya. Magabatan mu Allah ya gafarta musu, mu da suka bari Allah albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ‘Yan uwanmu Falastinawa, Ubangiji Allah ya taimake su akan makiya Yahudawa masu zaluntar su. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi duk inda suke. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum an kulli dhanbin Wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.